Kalamai na so da ƙauna gare ki na zo farin ciki na, a so da ƙaunar mu na yi nisa ba zan guje miki ba sahibata.
Farin cikin zuciya,
Kai ne sinadarin rayuwa,
jikina kin zama min jijiya.
Kai kaɗai ne kake saka nutsuwa.
Zo sanar mini farin cikin duniya.
Idan babu kai akwai damuwa.
Kalamai na so da ƙauna gare kina zo farin ciki na. A so da ƙaunar mu na yi nisa ba zan guje miki ba sahiba.
Sunana Jazirin Waƙa wanda aka fi sani da inkiya Sabon Sele. A gaskiya dai ina rera waƙoƙi ne ɓangaren waƙoƙi ta soyayya, ta zamani, ta faɗakarwa da sauransu. To, abin da ya bani sha'awa shine ta wannan hanyar ne kaɗai za mu isar da saƙonni yadda ya kamata. Akasari kuma idan kai la'akari da mutanen da suke sauraron waƙoƙi yanzu, kusan waƙoƙin soyayya da waƙoƙi na rayuwa haka sun fi yawo a wuraren mutane daban-daban. Don idan ka ce ka ɗauki layin siyasa, za ka duba ka gani cewa wani lokaci ana yin waƙoƙin siyasa ne idan lokacin abun ya zo. To da zarar an ce an wuce siyasa kuma waƙoƙin siyasar akan yi shiru da su. To shi yasa na zaɓi layin yin waƙoƙin siyasa. Although duk da dai ma waƙar siyasan ma ba wai bana yi ba, ina yi to amma dai gaskiya na fi bada hankali waƙoƙin soyayya. To gaskiya dai ba su da yawa indai kamar waƙoƙi na soyayya ce ba za su wuce irin a ce misali guda 40 ko 30 ma haka. Kamar su waƙoƙin soyayya da na gaya maka tunda ba mu daɗe da fara layin ba. Ai to gaskiya dai abin da ya sa na koma yin waƙar soyayya gaskiya ta dalilin amini na ne wanda muke tare da shi yanzu, wadda kuma a duniyar waƙar soyayya da kuma waƙa kamar yadda na gaya ma na zamani yanzu kusan za mu iya kiran shi lamba ɗaya a masana'antar mu ta Kannywood, wato Kawu Ɗan Sarki. Wannan shine dalilin da ya sa na fara yin waƙoƙi na soyayya na zamani. To gaskiya dai waƙoƙin suna da yawa to amma tun da aka ce Bakandamiya, to ita ce Kalamai na So wadda ma take zagayawa a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Ko ina ana jin ta kuma muna samun magoya baya kowane wayewan gari a kafafen sada zumunta irin su social media, su TikTok, su Facebook, su Audiomack. Kullum dai abubuwan yana nan yana ta trending shine Kalamai na So.
Kalamai na so da ƙauna gare kina zo farin ciki na. A so da ƙaunar mu na yi nisa ba zan guje miki ba sahibata.
A kalamai na so da ƙauna gare ka na zo farin ciki na. So da ƙaunar mu na yi nisa ba zan guje maka ba sahibina.
A a a a sahibata.
Sahibina.
Eh, akwai su ba za a rasa ba kamar irin su Shaidar Masoyi. Shi waƙar da na yi Shaidar Masoyi waƙa ce wadda ake amfani da numfashi. To kuma akwai matsalar rashin dogon numfashi a tattare da ni wurin voicing ɗin na sha wahala kusan ma na ɗauki yini guda a studio ban ma ƙara aikin ba. Kusan waƙar ta kai ni kwana ɗaya da yini guda. Amma dai gaskiya kuma na zo na gama successfully kuma mutane har sun ji daɗin waƙar amma gaskiya waƙar ta bani wahala sosai. To gaskiya ba za a rasa ba amma dai mafi akasari a cikin kashi 100 kashi 90 mun gode Allah sai dai a kira mu a ce Allah ya ƙara basira, waƙar ka na wuri kaza abu kaza da ka faɗa ya mana daɗi. Wani ma ya taɓa kira na yana gaya mun cewa kamar zuciyan shi nake shiga in binciko abin da ya faru da shi in yi waƙa a kai saboda waƙoƙi da kalamai ɗin da muke yi yana zuwa daidai da abin da yake faruwa da jama'a. Wani ya taɓa kira na ba zan manta ba daga ina ga daga ko Jigawa ne ko Katsina ya min godiya sosai saboda akwai wata waƙar da na yi Ki Kula da Ni, ya ce wallahi yadda ka san kamar na shiga zuciyar shi ne na yi wannan waƙa.
Kama hannu na sahiba ki kai na garin da babu kowa. A san ki na daɗe cikin ta ba za na so na bar ki ba.
Ka kama hannu na sahibi, ka kai ni garin da babu kowa. A san ka na daɗe
Bari mu sake duba wani ɓangaren ma da ya shafi wannan waƙa a kalamai da ka tsara. Me ya jawo hankalinka kai wannan kalamai?
To waƙa ce wacce a lokacin da na ji karin wannan waƙa ta zo mun ina gida, sai na ji wani iri a zuciya na, ba kuma don wani abu ya faru da ni ko ina cikin nishaɗin soyayya ba. Ita yadda waƙa take, kana zaune wani lokaci idan ka shiga tunani, to a ƙwaƙwalwanka za ka ringa jin kana tunanin abubuwa za su ringa zuwa maka masu muhimmanci. To da zaran ka samu waɗannan tunanin a lokacin ne za ka ga a to ai ya dace tunda tunanin abu kaza ya zo min in je in gwada. Allah da ikon shi kuma da na tafi studio don ko rubuta waƙar ma ban yi ba. Kawai amshin ne ta zo kaina na je studio. Daga lokacin da makaɗi ya zauna yake min kiɗa, na gane cewa waƙar za ta yi kyau kuma da yardan Ubangiji za ta zagaya da yadda ake tunani. Kuma Allah da ikon shi Allah ya amsa addu'ar mu. Waƙar yanzu haka tana nan tana zagayawa. Ƙalubale suna nan daban-daban to amma dama shi yanayi na rayuwa dama ai rayuwa kusan kanta za a ce jarabawa ce. Duk wani ɗan adam dole zai haɗu da daɗi da rashin daɗi da kuma ƙalubale daban-daban. To amma dai alhamdulillah mun gode Allah, wannan abun da muke yi muna yi ne da yardan iyaye da sahalewansu. To kaga duk wani ƙalubale da zai zo sai dai mu yi haƙuri da shi na ɓangaren mutane da sauran abokanayen sana'a, sai dai mu ce Allah ya daɗa rufa mana asiri. Amma kuma duk wani ɗan adam ai bai isa ya wuce ƙalubale ba, dole ne wataran zaka riski mai kyau da mara kyau. To idan ka yi tawassali da Allah kuma sai ka ga Allah ya canza maka, ko da ka haɗu da wani ibtila'i sai Allah ya zo ya canza maka da alkhairi.
Wasu nasarori ka samu a wannan sana'a?
To gaskiya na samu nasarori daban-daban inda ma muryata bata je, ni karan kaina inda ma ban je ba muryata ta je. Kuma a sannu sannu wuraren ana kiran mu ana gayyata mu muna zuwa mu yi wasa da sauransu daidai gwargwado. Allah ya rufa mana asiri.
Wataƙila ma kana da iyali.
Gaskiya ban da shi amma dai akwai niyya.
Amma duk da waƙar soyayya da kake baka samu wacce ta faɗa ma a rai ba?
To ai ka san abun dole sai da lissafi. Ko da kana waƙar soyayya ba za ka tashi kawai ka tsunduma ba, sai ka dirje ka tace.
Waƙoƙin ku fa na iya tunzura mutum ya yi aure tun bai yi niyya a zuciyarsa ba saboda jin irin kalaman da ake tsarawa, sai gashi kai mai kalaman kuma har zuwa yanzu ka gaza ɗauka.
To ai dama haka ya kamata. Shi kamar waƙa kamar da na gaya ma wata aba ce wadda ake jan hankalin mutane da kuma wurin nusantar da mutane ga abu kaza mai kyau ku yi shi. Saboda ka ga misali yanzu a ce ni nan yanzu haka ina Adamawa, ta yaya za a yi wadda yake Kano ko Abuja ko Taraba ko Gombe ya ji saƙona? Dole sai ta waƙa tunda Allah bai yi mu muna gari ɗaya ba. To amma kaga idan muka yi waƙa muka ce abu kaza muka yi abu kaza, da zarar mutum ya saurara kuma ya ji ya gamsu da abun da muka faɗa, ya san menene fa'idan abun da muke, hakan zai iya sa mutum ya yi aure ko da yana wani gari, kuma kullum zai ringa tunawa da kai mai waƙa da ka faɗakar da shi. Saƙona ga masoya na duniya gaba ɗaya, ina mana fatan za mu ƙare lafiya kuma ina mana barka da sabuwar shekara ta 2023. Kuma ina yi wa masoya na albishir da cewa wannan shekara ita ce shekarar da zan tsaya in dage in samu nutsuwa in ƙirƙiri abun da suka fi komai so. Saboda a wannan shekarar insha Allah ina yi wa masoya na albishir da waƙoƙin da ma za su zo na shekarar nan sun fi na baya.
Asalin so da ke na fara.
Kai wata ne gani zara.
Zazzaɓi na kyamun allura.
Zan kai ka gunda ka ta dan ya tsara.
Karki bar ni na dinga kwara.
Na baka kaina babu kyara. Ni da kai za mu yi amana.
Zaman mu mun yi shi babu barna.
Ko gida za mu je na nuna.
Ina ta buri a zuciya na.
Zan sanar musu farin ciki na.
Da ke nake burin auren sinna.